Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan hanya ga masu fama da matsalan ovarian cyst. Cyst, in aka ce cyst, wani abu ne wanda yake faruwa a jikin mutane maza da mata. Ovarian cyst, to idan aka ce ovarian cyst, to ana maganan wani larura da yake samun mutane, musamman ba yake samun mata a ovary, ma'ana a cikin mahaifansu, kuma ba wani abu bane ba. Misalin cyst yadda yake shine kamar misali a ce mutum ya ƙone a jikin shi. Idan mutum ya ƙone a jikin shi, to yana ƙunan tana tashi ta ɗan kumburo ta ɗuri ruwa. To kamar haka cyst yake, kamar ɗan wannan kumburin da ƙuna ta yi, to kamar haka cyst yake, kuma yake fitowa a cikin mahaifar mace tun ciki, wanda in ya fito wannan, mace za ta yi ta fama da matsanancin ciwon mara, musamman ɓangare ɗaya za ta yi ta fama da wannan matsanancin ciwon mara. Sannan kuma za ta ke ganin al'adanta yana mata wasa, misali yana ɗaukewa ko kuma ya zo bai zo ba, ko dai irin waɗannan abubuwa. To za ta yi ta fama da wannan. To insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan hanya mafi sauƙi da za a yi amfani da ita domin a magance wannan matsala ta ovarian cyst kenan, wannan ƙarin na mahaifa, ƙari ko kuma in ce wannan abin da yake fitowa wanda kamar ƙunan wuta ɗin a mahaifar mace. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalar ovarian cyst, yadda za a yi shine akwai wani 'ya'ya da ake ce masa fennel seeds, fennel seeds, fennel seeds, shammar da Larabci kenan, da Turanci kuma ake cewa fennel seed, fennel seed. To da kuma Larabci shine ake cewa shammar. 'Ya'ya ne za ku gansu kamar 'ya'yan alkama, amma ba su kai 'ya'yan alkama kauri ba, sannan su kuma koraye ne shar, za ki gansu koraye. To shi ake cewa fennel seed. Ga hoton shi nan kina gani. To su za ki nema, za ki nema fennel seed ɗinki, aƙalla za ki iya neman kamar gwangwani 4 zuwa 5, gwangwani 4. Idan kika samu gwangwani na madara ƙarami, gwangwani 4, to insha Allah za ki magance matsalan nan cikin yardan Allah. Domin ko maganin da za mu faɗa magani ne da ake so ki sha shi na tsawon kwana 40. Kwana 40 ake so a jere ki sha. In dai kina shan shi a jere kwana 40, to da yardan Allah za ki ga wannan cyst ɗin, wannan ɗan abin da ya fito a mahaifa zai zama na ya motsi, ya koma ya bi jiki da yardan Allah. So yanda zaki shine, idan kika samu fennel seed ɗin nan, sai ki samu zumar ki mai kyau. In kika samu zumar ki mai kyau, na san yanzu ana dafa suga a ce zuma ce, wanda idan mutum yana son zuma ma zai iya mana magana. Fennel seed ma idan mutum yana so ya samu zai iya mana magana, sai mu tura masa duk inda yake a faɗin Najeriya. So idan aka samu wannan fennel seed ɗin, so sai shi za a ke ɗiba cokali ɗaya, babban cokali, sai a tafasa shi. In aka tafasa shi, sai a sa kofin shayi ɗaya. In aka tafasa, za a iya a tafasawan a sa citta, a sa kanumfari, ko kuma in ma ba a sa su ba, a sa bashi shi kaɗai a tafasa shi. In aka tafasa shi ya tafasa sosai, so sai a idan aka tace, to sai a ɗibi kofi ɗayan shi, amma ana so a sha shi da ɗumin shi. Sai a ɗibi kofi ɗayan shi. Idan mace ta tashi da safe, kafin ta ci komai, kafin ta sha komai, da sassafen nan sai ta sha wannan tea ɗin. Za ta zuba zuma yanda zai zama na adadin yanda za ta iya sha. In ta zuba zuma yanayin yanda za ta iya sha, sai ta sha wannan da safe kafin ta ci komai, kuma ana so a ɗan sha shi da ɗan ɗumin shi. In ta sha shi kafin ta ci komai, to sai kuma da daddare kafin ta kwanta bacci, kamar yadda ta sha da safen nan haka za ta sha shi. Ya zama da shi ne abu na ƙarshe da za ta sha, sai ta kwanta. To insha Allah haka za ta ke kwana 1, kwana 2, kwana 3, kwana 4, tsawon kwana 40. Amma idan Allah ya taimake ki, daga inda kika yi kwana 7 kina sha, to da yardan Allah za ki ga matsalolin suna raguwa, matsalolin suna raguwa a hankali cikin yardan Allah. To haka za ki sha, haka za ki sha kullum kullum tsawon kwana 40. In dai kina sha, to da yardan Allah za ki ga duk wannan alamun matsalolin cyst ɗin za ki ga yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.
Assalamu alaikum. Sannu mai abinci, yayin da kike tunanin zaki girki, kina tunanin ki saka garlic a tsakankanin kafafuwanki, wato private part ɗinki. Akwai abin da ke so ki tunani akai. Na ɗaya, akwai abin da ake kiran shi Clostridium botulism. Wannan infection ne fa wanda zai iya manna kanshi da wannan garlic ɗin. Ke kuma ki zo zaki girkin ki a gaban ki. Ki zo ki cakuɓa shi, ki haɗa, ki zo ki shashafa, ki shashafa. Yana producing what we call toxin. In ya producing toxin ɗin nan, wannan toxin ɗin is neurotoxic. It has to do with ƙwaƙwalwa sama. Mace ta iya samun flaccid paralysis saboda yana attacking muscles ɗin jiki. Duk weakness, mace ta iya zuwa tana amai, gudawa, ciwon ciki, duk waɗannan matsaloli ne. Please hajiya, the next time, wajen na ba girki ake yi ba, please. So the next time wata ta ce miki wani abu, shi yasa muke da waya a hannunmu da internet, ya kamata mu iya karatu yanzu. Ku je WHO, akwai UNICEF, akwai CDC.